Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai tarin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda Hausawa kan ce leƙa gidan kowa. Kada ku sha'afa, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Majalisar Dokoki ta ƙasar Faransa ta zartar da dokar hana ɗaliban ƙasar Najeriya da ma na sauran ƙasashen waje shigowa da iyalansu cikin ƙasar ta Faransa. Bayan da aka amince da wani sabon lafazin ƙudurin. Wannan mataki ya samu goyon baya ne daga jam'iyyar Renaissance ta Shugaba Emmanuel Macron da kuma jam'iyyar National Rally ta Marine Le Pen. Manufofin shige da fice da aka yi wa kwaskwarima na tsatstsauran matakai kan haɗuwar dangi ta hana 'yan cirani da dama samun waɗansu ababen more rayuwa. Kana da haramta tsare yara ƙanana a wuraren da ake tsare mutane. Sai dai kuma shuwagabanni daga kashi 1 bisa 3 na yankunan ƙasar Faransa sun bayyana ƙin aiwatar da wasu muhimman matakai da aka ɗauka na doka. Musamman ma wani ɓangare na dokar yana bambance tsakanin 'yan cikin ƙasa da kuma baƙi, gami da waɗanda ke zaune bisa doka a cikin ƙasar ta Faransa dangane da cancantar samun waɗansu fa'idoji. To, kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tasharmu mai farin jini, wato Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai, tashar da take kawo muku labarai sababbi wanda ke zagaye da ku cikin gida Najeriya da ma sauran ƙasashen waje baki ɗaya. Kada ku manta, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu. Idan kuma wannan shine farkon zuwanka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.